وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Da ya gabata mun yi bayani akan saukowan Annabi Isa alaihi salatu wassalam da dalilan da suka tabbatar da haka. To sai mala ya ce wa fathi ya ajuja, da kuma buɗe ya juju, ina nufin wa Ma'ajuju ko wa ma'ajuja, wato ya juju, ya ajuju da Ma'ajuju. Wato yana daga cikin alamomin tashin alƙiyama manya-manya cikin guda 10 wanda in suka fara bayyana to alƙiyama ba za ta daɗe ba, ko duniya ba za ta daɗe ba, za ta tashi. Daga ciki akwai fitowan Yajuju da Majuju. Su waɗannan Yajuju da Majuju asalinsu wato mutane ne kamar irinmu, zuriya ne na Annabi Adam alaihi salatu wassalam, kamar yadda ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma jikoki ne na Yafith bin Nuh, Yafith ɗan Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Hadisi ya inganta a Bukhari kamar yadda Abu Sa'id al-Khudri ya ruwaito, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji ta'ala zai ce ya Adamu, wato in an yi tashin alƙiyama zai ce ya Adamu, ya kai Annabi Adam, fa yaqulu labbaika wa sa'adaika wal khairu fi yadayka. Sai Annabi Adam ya amsa ya ce amsawanka, arzikinka, alkhairi gaba ɗaya na wurinka. To sai Ubangiji ta'ala ya ce masa akhrij ba'than nari, ka fitar da wayanda za a kai wuta a cikin al'ummanka, wayanda za su tafi wuta, wayanda ba aljanna za su tafi ba. To bai san adadin nawa zai cire ba, saboda haka sai ce wa ma ba'thun nar, nawa zan cire a cikin al'umman tawa wanda za su tafi ainihin wutan jahannama, wato cikin ‘ya'yansa shi Annabi Adam. Shikenan sai Ubangiji ta ce min kulle alfin tis'ami'atin wa tis'atan wa tis'ina, a cikin kowane dubu ka cire 999 su tafi wuta, ƙwaya ɗaya kuma ya tafi aljanna. An yi tashi alƙiyama haka za a umarci Annabi Adam a cikin ‘ya'yansa, wato ‘yan Adam gaba ɗaya, in an ƙirga dubu ƙwaya ɗaya ne mai tafiya aljanna, guda 999 duk gaba ɗayansu za su tafi wutan jahannama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa'indahu yashibu saghiru wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. To saboda razani da tashin hankali na wannan maganan, a lokacin da Ubangiji ta'ala ya faɗa wa Annabi Adam wannan maganan, a lokacin ne za ka ga wato yaro yana yin furfura, yau mai shibul wuldan, wato yaro za ka ga ya yi furfura saboda tashin hankali. Al'adance yaro baya furfura, amma razani na tashin alƙiyama cewa a cikin mutum 1000 a ɗau 999 a tafi da su wuta, ɗaya ne zai tafi aljanna, to anya ko mutum dai zama cikin wannan ɗayan, dole hankalinsa sai tashi. Saboda haka yaro sai ya furfura, in ji manzon Allah sassan. Sannan a lokacin ne mace mai ciki za ta haife cikinta, za ta haife cikinta ko da lokacin haifuwan bai yi ba, saboda razani da tashin hankali. A lokacin ne za ka ga mutane suna magagi kamar sun sha abun maye, kuma alhalin ba su sha abun maye ba, azabar Allah ne subhanahu wa ta'ala mai tsanani. Wato wannan manzala sun yana fassara mana waccar ayan da Ubangiji ta ke cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. Wato ku ji tsoron, ya ku mutane, ku ji tsoron girgizan alkiyama. Girgizan alkiyama abu ne mai girma, rana ce wanda razaninta dai sa mace mai ciki ta haife cikinta, wanda take shayar da yaro ta jefar da ɗan. Sannan rana ne da za ga mutane suna cikin magagi, ba sa cikin hayyacinsu, suna ɗimauce kamar sun sha abu mai maye, alhalin kuma ba abu mai maye suka sha ba, wato ba maye suke yi ba, azabar Allah ne subhanahu wataala Mai tsanani. To haka nan Ubangiji Ta'ala zai tsoritar da bayinsa ko zai hukunta bayi su tsorita su shiga halin ƙaƙani kayi a wannan rana. Sannan wannan bayanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sai ya ɗaga wa sahabbai hankali. Sai suka ce, wa ayyuna zalikal wahid ya Rasulullah? Suka ce, ya manzo Allah sallallahu alaihi, to wane ne wannan ɗayan a cikin 1000 tafi aljanna, sauran wutan jahannama? To waye ɗayan? Suke tambaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don abu akwai abun tashin hankali. Shin ɗayan Abubakar ne ko Umar ko Uthmanu ko Aliyu? To kaga sauran su ma cikin sahabban da su karya, to waye za a ɗauka daga cikin su? Shikenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce, abshiru fa inna minkum rajulan wa min ya'juj wa majuj alfun. Manzon Allah sa ce, to ku yi albishirinku, za a ɗau ɗaya daga cikin ku ku musulmi, sannan sai a ɗauki kuma guda 1000 daga cikin Yajuju da Majuju a je a jefa su a wutan jahannama. Wato kenan za a cakuɗa musulmi ko kuma sauran al'umma waɗanda ba Yajuju da Majuju ba da Yajuju da Majuju gaba ɗaya. Saboda haka a ciki ne za a ɗauki, kaga kenan dukkanin su 'ya'yan Annabi Adamu ne. To sai ka ƙirga 1000 kafin ka samu musulmi ɗaya. Wannan kuma yana nuna maka yawan adadin Yajuju da Majuju, yawan adadin su. Sai a ƙirga 1000, sai a ɗau ɗaya kuma a cikin musulmi, 1000 a cikin musulmi. To kaga wannan Allah Ta'ala kawai shine ya san wato ainihin yawansu. To wannan hadisin shine yake nuna cewa Yajuju da Majuju ‘'ya'yan Annabi Adam ne alaihi salatu wassalam. Sannan ya tabbata wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna ya'juja wa majuja min waladi Adam walau annahum ursilu ila an-nasi la afsadu alaihim ma'aishahum ولن يموت منهم أحد إلا ترك من ذريته ألفا فصاعدا. Yace Yajuju da Majuju suna daga cikin 'ya'yan Annabi Adam. Da a ce za a aiko su a nan duniya a yanzu su bayyana, Yajuju da Majuju, da sai sun ɓata mutane rayuwarsu gaba ɗaya, saboda fitinansu da ɓarnan da za su yi a bayan ƙasa, za su lalata rayuwa gaba ɗayan ta a rasa inda za a shiga. Sannan sai ya ce idan mutum ɗaya ya mutu a cikin Yajuju da Majuju, to yakan bar mutum 1000 daga cikin zuriyarsa ko sama da 1000. Kaga kenan kullum ƙaruwansu ya wuce hankali. In ɗaya ya mutu, to zai bar ‘'ya'ya da jikokin mutum 1000 ko sama da 1000. Wannan ma in ya mutu, kenan haifuwansu ya fi mutuwansu yawa, haifuwansu ya fi mutuwansu yawa. To wannan su ne Yajuju wato ainihin da Majuju. Wannan hadisi na ƙarshen malamai sun yi saɓani wajen ingancinsa. Sannan menene siffan Yajuju da Majuju? Tabban mutane ne kamar yadda hadisi ya tabbata. Daga cikin siffofinsu, kamar yadda ya zo a hadisai wanda suka inganta, masu ƙananan ido ne, wato idanunsu 'yan ƙanana ne. Shi yasa wasu suke cewa watakila mutanen China ne, saboda idanunsu 'yan ƙanana ne su ma. Sannan daga cikin siffofinsu, kunnuwansu 'yan ƙanana ne, ba irin kunnuwanmu ba. Sannan kuma gashinsu ja ne, wato ba baƙi ba ba fari ba, gashinsu yana nan fatsi-fatsi, jaja-jaja, haka nan wato kalan gashinsu yake. A duniya a yanzu haka akwai masu irin wannan kalan gashin daga cikin Turawa. Sannan kuma mutane ne waɗanda suke da faɗin fiska, fiskansu mai faɗi ne. To kaga yan China nan fa in ba isa ba za su shiga, don suna da faɗin fiska. To saboda haka suna da faɗin fiska kuma sannan amma kamanninsu aka ce irin na Turkawa ne, na Atarak. To kaga yan China ya su fita kenan. Da launinsu da kamanninsu ya yi kama da na Turkawa, domin wasu malayan sun ce asalinsu daga Turkawa ne suke, zuriyan Turkawa ne tun na farko. To wannan shine abin da ya zo ya inganta daga cikin siffofinsu: masu ƙananan idanu, masu ƙananan kunnuwa, masu fatsi-fatsin gashi, masu faɗin fiska. Sannan akwai wasu hadisai da suka zo da siffofinsu wanda ba su inganta ba wannan hadisan. Daga ciki akwai cewa suna da manyan kunnuwa wanda sukan shimfiɗa kunne ɗaya su lulluɓu da guda ɗaya. Mutum ya zo kwanciya sai shimfiɗa kunnensa guda ɗaya, sai ya lulluɓu da ɗayan kuma shine mayafinsa, sai kaga kirif kawai kunnuwansa guda biyu sun rufe shi, kamar a sa mutum a buhu. To wannan bai inganta ba. Ai wanda ya inganta shine kunnen su ƙanana ne, ba manya-manyan kunnuwa ba ne, kamar yadda mai bakan damiya yake faɗa.
Sannan daga ciki suka ce tsawonsu baya wuce taƙi ɗaya ko taƙi biyu. Wanda ya fi kowa tsawo a ciki shine mai taƙi uku. Taƙi fa wannan irin na hannu, wannan shi ma bai inganta ba. Iya tsawonsa a ce taƙi ɗaya ne ko taƙi biyu ko uku, wannan ya yi karo da hadisai ingantattu da suke nuna cewa mutane ne masu ƙarfi wanda idan sun bayyana ɗin mutane za su dinga gudu, ba za su iya yaƙansu ba. To kaga inda tsawonsu bai wuce taƙi ɗaya ko biyu ko uku ba, ai mutanen duniya sai su fito su kurmushe su kawai. To wannan shi ma wato bai inganta ba, saboda hadisan da suke nuna mana cewa ba za mu iya yaƙansu ba sai dai mu gudu, kamar yadda za mu karanta a ƙarshe. Gudu za a yi ana hawa saman duwatsu a ƙarshe, sai dai Ubangiji ta'ala shine zai yaƙe su, amma mu mutane ba za mu iya yaƙansu ba. Wannan ko yana nuna ƙarfin su kenan, suna da ƙarfi ba na wasa ba. Saboda haka a ce zira'i abun nan taƙi ɗaya ne ko taƙi biyu, wannan bata taso ba. Fitan Yajuju da Majuju yana daga cikin manya-manyan alamun tashin alƙiyama. Kuma Yajuju da Majuju yanzu haka suna nan. Kuma wata katanga ne Zulƙarnaini ya yi ya kare su ba su shigo ainihin cikin mutane irinmu ba. Zulƙarnaini ya yawa wani sarki ne aka yi, mutumin kirki, wani sadauki, wato wanda yake da shaja'a, ya dinga fita sai da ya zagaye duniyar nan gaba ɗayanta, ya ƙure gabar, ya ƙure yamma, ya ƙure kudu, ya ƙure arewa, ya dawo ya ƙure yamma. Ya fara da gabar, arewa, kudu, sannan ya sake dawa yamma. Ko ina kuma idan ya je yaƙi yake, yana musuluntar da jama'a, yana yaƙi tare da rundunarsa, yana musuluntar da jama'a, yana ɗiban ƙarin sojoji, yana tafiya. To a cikin yawace yawacensa can da ya je ƙarshen yamma, sai ya samu wasu mutane masu rauni waɗanda ba sa iya fahimtar magana, kama a ce mutanen jeji haka dai, ƙauyawa sosai, ba su da wayewa. To da suka je, da ya je ya same su, sai suka koka masa cewa akwai Yajuju da Majuju a bayan wannan wurin, bayan wannan dutsen, suna cutar da mu, suna shiga, suna shigowa garuruwanmu, suna cutar da mu, suna yin barna, suna cinye mana abubuwan amfanin gona, su shanye mana ruwa, su dinga cutar da mu cutarwa kala-kala. Saboda haka idan za ka taimaka mana, za mu baka lada, za mu baka kuɗi, don Allah ka mana katanga tsakaninmu da waɗannan mutane, ya zama na ba za su iya fitowa su cutar da mu ba. Shi kenan Zulƙarnaini ya ce ni ba na buƙatan kuɗinku, saboda haka Allah ya riga ba ni ƙarfi, zan iya yin wannan abu. Saboda haka ku taimaka mini kawai da dalma, ku dinga kawo dalma. Aka dinga kawo dalma, yana narkawa da ƙarfe, yana yin katanga, yana yin katanga, sai da ya katangan da ta sha makance su, ta yanda ba za su iya fuda wannan katangan ko su haura ta su zo su shiga cikin jama'a su halakar da su ba. Zulƙarnaini ne musu wannan, suka samu wannan kariyan, suka samu wannan nitsuwan. Da ya gama kuma ya ce haza rahmatun min rabbi fa idza jaa wa'du rabbi ja'alahu dakka wa kana wa'du rabbi haqqan. Ya ce wannan katangan rahama ce ta Ubangiji na, kuma idan alkawarin Allah ya zo na tashin alkiyama, wannan katangan za ta diddige, za ta rushe, kuma alkawarin Allah gaskiya ne. Wato kenan ba abun da zai rusa wannan katangan sai tashin alkiyama. Tashin alkiyama ne kawai in ya zo, to za su rusa ta, za su yi ainihin sassaƙe ta, su karya ta, su samu ƙofar da za su shigo, su zo kuma su cutar da jama'a. To Zulƙarnaini ne ya gaya musu wannan maganan, kuma lalle idan lokacin ya zo haka za a yi, kamar yadda Ubangiji ta'ala ya ce wa tarakna ba'dahum yawma idhin yamuju fi ba'd wa nufiqa fi suri fa jama'nahum jama'a. So da ka lokacin da su bulbula su shigo cikin gari, shashin su ya dinga su dinga ainihin hawa kan shashi, suna ta bulbulowa saboda yawan su. Kuma a wannan lokacin ne alkiyama za ta tashi, za a tattara mutane tattarawa. To Ubangiji subhanahu wataala shi ya kore wa Zulƙarnaini wannan ƙarfin har yayi wannan aiki. Wane ne Zulƙarnaini? Zulƙarnaini, kamar yadda na faɗa, wani sarki ne mutumin kirki, wato ba annabi ba ne kamar yadda suke cewa annabi, suna cewa annabi Zulƙarnaini. To wayannan mutanen su Yajuju da Majuju, wannan katangan kullum wato suna zuwa su dinga sassaƙe ta, suna sassaƙe ta, amma ba za su iya gamawa a rana ɗaya ba duk da yawan da suke da shi. To wa idan dare musu sai su ce to mu je mu yi bacci, washe gari mu zo mu ɗora. Idan suka koma suka yi bacci, washe gari in suka zo sai su samu katangar ta koma a yanda take. Idan suka sake suka yi abun da suka yi, suka sake komawa, washe gari ma in suka zo sai su ga ta dawo a yanda take. Kuma haka za a yi ta tafiya, za a yi ta tafiya har duniya ta zo tashi, Kafin su iya samun katangan a yadda suka barta su ɗora, washe gari su sake sassaƙewa, a haka har su iya shigowa. Abun da ya hana su su samu katangansu a inda take shine idan suka yi aikin, suka yi, suka yi, suka zo tafiya, sai su ce gobe in mun zo da mu ƙarisa. Ba za su ce insha Allahu ba, ba za cewa in Allah ya yarda. To gobe in suka zo kuma sai zama na ba za su samu wa katangan a inda suka batta ba, sai ta dawo a inda take. In sun sake sai su ce gobe za mu ƙarisa, mu koma mu je mu yi bacci. In sun dawo sai su samu tana nan a inda take. To idan alkawarin ya zo, suka zo suka yi, suka yi, sai su ce gobe insha Allahu za mu ƙarisa. To in suka faɗi insha Allah wannan, gobe in ya zo sai su samu katangan a yadda take, shikenan sai su ƙarisa. Rashin faɗan insha Allah shi hana su su huda wannan katangan su iya shigowa gaba ɗayansu. Abin nan Muhammadu Aminu Shanqiti a cikin Adwa'ul Bayan ya ce batan basira guda biyu ne ya zo musu. Allah ta'ala ya toshe musu basiransu, amma akwai hikimomi biyu wanda inda za su yi su da za su iya haura katangan. Na farko, inda sun ce insha Allahu za su iya ainihin wato ainihin rusa katangan kuma su iya shigowa, amma Allah ya toshe musu basira, ba su tina su faɗi insha Allahu ba sai a ƙarshe. Sannan na biyu, Allah bai ba su basiran su yi tsani su haura katangan ba, su daina sassara ta, sai su dinga tsani tunda suna da yawa, su zo su jona, gobe su jona, idan suka yi tsani za su iya haura katangan, amma Allah bai ba su wannan basiran ba kwata-kwata, tunanin su ma bai kawo musu wannan ba. Su dai su samu su rusa katangan. Kaga da suka yi suka yi rusawa ya gagara, ba sai su je su yi tsani ba, sai su zo su jingina kawai su dinga haurawa, su dinga haurawa, tunda suna da yawa a lokaci ɗaya ma za su iya yin tsanin da za su haura. To amma basira ta toshe musu, tunda Allah ta'ala bai kaddara abun ya faru a yanzu ba, sai in duniya ta tashi, ta zo tashi. To haka nan kuma ba za su iya wato ainihin fahimtan hakan ɗin ba, ko basiran ba za ta zo musu ba. To a lokacin da suka zo suka samu katangansu a yadda take suka ƙarisa, to shikenan fa za su zo su fito wa jama'a kamar yadda ya zo a hadisi ko a hadisai ingantattu. Idan suka fito suka afka wa jama'a, za su zo su dinga shanye ruwayensu gaba ɗaya. Duk ruwan da kuke da shi na rijiyoyi da na famfo, sun zo gaba ɗaya za su sha ruwan, sai zama ba ku da ruwa kwata-kwata. Su zo su dinga ɓata mutane abincinsu, su dinga ɓarna a bayan ƙasa. To idan suka shigo ɗin suka tuttulo, mutane za su ji labari, sai ce ai Yajuju Majuju sun shigo, sai a kama gudu, mutane su dinga gudu suna hawa saman duwatsu, su kuma suna ta bi suna wucewa, duk ruwan da suka wuce sai sun shanye shi gaba ɗaya. Babu wani abu da za su biyo kansa face sun ɓata shi, da gidajenku da kasuwanku da wuraren neman abincinku, komi lalata shi suke yi, da ajiyanku da motocinku, komi idan suka bi a kansa za su lalata shi ne kawai saboda fitinansu. Don Ubangiji ta bai yi mutane fitinannu irin Yajuju da Majuju ba. Cikin haka za su dinga barna, mutane kuma su dinga gudu, suna gudu suna haurawa saman duwatsu. A lokacin kuma Annabi Isa alaihi salatu wasalam yana nan. To don aka haura saman duwatsu suka zo ba su ga kowa ba a sarari, shikenan sai su ce to mun gama da mutanen ƙasa kam. Sai su ɗauki kibiya kuma sai su harba ta sama. Idan suka harba kibiyan nan sama, wannan kibiyan sai ta dawo musu da jini. Sai su ce to shikenan yanzu kan ta faru ta ƙare, mun ainihin gama da mutanen ƙasa, sannan kuma mun rinjayi mutanen sama ma gaba ɗaya. Yanzu suna ganin sun gama samun mulkin duniya, duniyan nan su kaɗai ne za su walata, za su yawata ko su wayata su abin nan su me ake cewa ne, su wata yayin da ya kamata. Su da su wataya a duniya, babu wani mai tsangwaman su, babu kowa. Sun gama da mutanen ƙasa, sannan sama ma sun harba kibiyan su ta dawo da jini, sai suke tamanin cewa ai sun gama halaka mutanen sama ma gaba ɗaya. Allah ta'ala sai ya jarrabe su da wannan, ya nuna musu wannan jini. To shikenan sai su ce ai yanzu kan qaharna ahlal ardi wa ghalabna man fi samai quwwatan wa uluwa. Yanzu kan mun rinjayi mutanen ƙasa, mun rinjayi mutanen sama, mu muka fi kowa ƙarfi, mu muka fi kowa ɗaukaka. To a lokacin da abun ya faru a haka, mutane sai su je su samu Annabi Isa alayhi salatu wassalam su ce ya kamata a yi addu'a, Allah ta'ala ya yaye mana wannan fitinan, ya mana maganin Yajuju da Majuju. Shikenan Annabi Isa da shi da jama'arsa su ɗaga hannu su dinga roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya yaye wannan fitinan. To amma ba za a iya tinkaran su a yaƙe su ba, saboda ƙarfinsu da kuma yawansu, adadin yawansu ya ninninka na mutane da suke a wannan lokacin. Shikenan sai dai addu'a kawai ita ce maganin su, don fitina ya tafi ƙarfin ka sai dai addu'a. In bala'i ya sauka ya fi ƙarfin jama'a sai addu'a kawai. To idan aka yi addu'an sai Ubangiji subhanahu wataala sai ya aiko wasu tsutsotsi da ake ce musu annafahu, Wayannan tsuntsayen za a aiko su su zo su sauka akan wuyan su ko wuyayen su wa'annan mutanen Yajuju da Majuju. Kowa za a aika masa tsutsa ɗaya, sai ta zo ta jira akan wuyansa. Wannan ma tsutsa guda ɗaya, gaba ɗaya tsutsotsin sai su zo su jira a kansu su kakkashe su. Fayusbihu sarfa, wato mauta, sai su waye gari gaba ɗayansu sun mutu, babu wanda za ka samu wanda yake da rai. Wato kuma da ya zo a hadisin ya ce ka mauti nafsin wahidati, kamar mutuwar mutum ɗaya kawai. Ruwan abun nan za a musu, ruwan tsutsa za a musu. Kowa tsutsansa ta zo ta sauka a kan ƙeyarsa, tana sauka kawai ta gama da shi. Wannan haka take kawai gaba ɗaya sai a ga Yajuju da Majuju duk yawan da suke da shi nan gaba ɗayansu suna kwance kawai, sun zama gawa gaba ɗaya, sun zama mushe kawai. Allah ta'ala ya yi maganin su kamar yadda ya yi maganin Ashabul Fil wanda suka zo yaƙi da giwa za su rusa ɗakin Kaba daga Yaman. Allah ya turo musu ‘'yan ƙananan tsuntsaye suka zo ainihin suka yaƙe su, suka gama da su. To haka wa'innan ma shikenan kawai sai gaba ɗayansu sai su zama sun zama mushe. Idan aka ji shiru, sai Annabi Isa ya ce to yanzu kan a sauko daga taman duwatsu, daga inda aka buya, sai a shigo kuma bayan ƙasa. Ana shigowa babu wani wuri da za su samu face yana warin mushen su wa'innan Yajuju da Majuju. To kuma warin wannan mushen shi kuma sai ya zama matsala, sai ya zama damuwa ne warin wannan mushen. Ya za a yi da Yajuju da Majuju? Za a iya rayuwa mutanen da ba a san adadinsu ba, duk sun mutu suna wari, kuma idan an ɗebe su ma ina za a je a jefar da su? Saboda haka duniyan kuma za ta zama tana da matsala, rayuwan za ta zama akwai matsala, wari duk inda ka je wari kawai ko ina. To wannan lokacin ma magani wannan abun sai addu'a kawai. Shikenan a ce Annabi Isa alaihi salatu wassalam yayi addu'a, Allah ya yi wannan bala'i. Annabi Isa ya ɗaga hannu da shi da jama'arsa, ana ta addu'a, ana ta addu'a. Shikenan sai Ubangiji ta'ala sai ya aiko wasu tsuntsaye ka anaqil bukhti, tsuntsayen kamar wuyan raƙumi irin mai tozo biyun nan. Shikenan tsuntsayen in sun sauka a ƙasa, fatahmiluhum fatatrahum haisu sha Allah, sai tsuntsayen su zo suna ɗaukan mushen Yajuju da Majuju su je su jefar da su inda Allah ya ga dama. Mutane ba za su san aina aka je aka jefar da su ba. Shikenan gaba ɗaya sai a kwashe su dukkaninsu, Yajuju wa Majujun, duk mushen gaba ɗaya a ɗauka. Idan aka ɗauke su sai a je a sa su a wani wuri inda mutum bai zai iya zuwa wannan wurin ba. Shikenan Allah ya ɗauke wannan mushen. Ta ma ƙila akwai ragowar wari na jininsu da sauransu a jikin ƙasa, wannan kuma sai Ubangiji ta ala ya yi ruwan sama sai a wanke ƙasar gaba ɗayan ta, wanke duniyan. Shikenan an futa da wato warin Yajuju da Majuju. To wannan shine ƙarshen wato wa'annan mutane kamar yadda ya tabbata a hadisi, wato wanda suke ingantattun hadisai. Wa fathi Yajuja, sannan ya ce wa kasfin wala, da kuma kusufi wanda yake bibiyan Yajuju, kamar yadda Dujjal ya zo ya gama yayinsa ya halaka, aka halakar da shi, to kuma za a samu kusufi. Kusufin kuma guda uku ne, kamar yadda muka karanta a wani hadisi a can baya a farkon alamun tashi alkiyama, hadisi Imam Muslim wanda yake cewa abun nan wa khasfun bil mashriqi wa khasfun bil maghribi wa khasfun bi jaziratil arab. Za a samu thalatha khusufat, wato kusufi guda uku, ɗaya a gabacin duniya, ɗaya a yammacin duniya, ɗaya a tsibirin Larabawa. Abin da ake cewa khasfu shine ƙasa ta girgiza ta haɗe abin da yake samanta, ta girgiza sai ta haɗe duk abin da ke samanta, sai ya zama ya shiga cikin ƙasan gaba ɗaya, ba za ka gan shi ba. To irin wannan ne zai faru. Za a yi ɗaya a gabacin duniya, in ta girgiza sai ta haɗe iya wannan wurin inda ta girgiza. A yamma ma haka, in ta girgiza sai ta haɗe da mutanen da gidajensu da komai da komai, sai ta haɗe su. Haka nan a ƙasashen Laraba ma za a irin wannan, a Jaziratul Arab nan ma sai ta haɗe iya gidajen da suke wurin da mutanen da motoci da komai da komai, wurin sai zama duk suna ƙarƙashin ƙasa, ƙasan kuma tana sama ta yi lebur. Wannan shine khusufi. Sannan sai mala ya ce narin tasuqun nasa ardal hashari. Narin, haka nan akwai wuta tasuqun nasa da za ta kora mutane ardal hashari, inda ake tashin alƙiyama, inda ake tashin alƙiyama, wato inda za a yi taron alƙiyama. Sannan wa fitnatil mahaya, da fitinar rayuwa, wa dhammil qabri, da kuma matsewa na kabari. Wato wannan wutan narun tasuqun nasa ardal hashari, wutan da za ta fito ta kora mutane inda ake taron alkiyama, ita ce ƙarshen alama daga cikin manya-manyan alamu na tashin alkiyama.
Wannan wutan, kamar yadda ya zo a hadisin Muslim din, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan ya ambaci ya ce la taqumu sa'atu hatta tarau ashara ayatin, alkiyama ba za ta tashi ba sai kun ga alamu guda 10. Ya lissafa su ɗaya bayan ɗaya, sannan sai ce wa akhiru zalika narun takhruju min al-yaman tatrudu an-nasa ila al-mahshar. Ƙarshen alamomi manya-manya na tashin alkiyama, wuta ce za ta fito daga ƙasan Yaman a wani gari min Adanin. Adan ɗin kuma gari ne a ƙasar Yaman. Za ta fito daga wannan wurin ta dinga kora mutane zuwa ga inda za a yi tashin alƙiyama. Inda za a yi tashin alƙiyama. A ina ne za a yi tashin alƙiyama? Za a yi tashin alƙiyama a ƙasar Sham, kamar yadda ya zo a hadisai. Wato ko ina wannan wutan za ta dinga bin mutane tana kora su wato ainihin ƙasar Sham, garuruwan Sham. Sham su ne Palestine da Jordan da Syria da ainihin Lebanon, wato dai garuruwan da suke kusa da Baitul Maqdis. A nan za a yi tashin alkiyama ɗin kamar yadda ya tabbata a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan wutan za ta dinga kora mutane zuwa ga wannan wurin. Ita kuma daga Yaman za ta fito. Yaman kuma ba ta cikin Sham, amma tana kusa da ainihin garuruwan Sham, don tana makwataka da Saudiya. Sannan idan aka zo za a yi wannan abun, ita wutan za ta zo ta dinga kora su ne, amma kora su da za ta yi, mutane sun kasu kashi uku kamar yadda ya zo a hadisi ingantacce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yusharu nasu ala thalathi tara'iq, raghibina wa rahibina, wa ithnani ala ba'irin, wa thalathatun ala ba'irin, wa arba'atun ala ba'irin, wa asharatun ala ba'irin, wa yuhsharu ko wa yuhshiru baqiyatuhum an-naru taqilu ma'ahum haythu qalu, wa tabitu ma'ahum haythu batu, wa tusbihu ma'ahum haythu asbahu, wa tumsi ma'ahum haythu. Za a tattara mutane ta hanyoyi guda uku. Akwai raghibina, masu tammani rahamar Allah subhanahu wataala, su ne wanda suka riƙe addini gagam. To su kan za su tashi tun daga lokacin da za su tashi ma ba su da tashin hankali da razani, domin Ubangiji ta ya ce mana allazina amanu walan yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Wanda suka yi imani ba su yi shirka ba, ba su cuɗanya imaninsu da shirka ba, suna da aminci ranar tashin alƙiyama, kuma su ne shiryayyu a duniya. To kaga su da su tashi ba tare da razani ba. Sannan haka nan waliyan Allah, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Wanda suka yi imani suka ji tsoron Allah su ne waliyan Allah, su ma ba su da tsoro na zuwa tashin alkiyama, ba su da wannan fargaban gaba ɗaya. Haka wanda suka yi imani suka yi istiqama, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Saboda haka su ma ba su da tsoro a wannan rana din, saboda sun yi imani kuma sun dawwama a bisa da'a wa Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan su ne raghibun, su kan za su tashi ba tare da tashin hankali ba. Sannan akwai rahibun, wanda suke tsorace, su mumine ne amma suna cikin tsoro, suna cikin tsoro sosai, suna cikin tashin hankali. To haka nan daga cikin wa'annan masu tashi din, wa'anda suke raghibun din, wa'anda ba sa cikin tashin hankali ko tsoron su bai kai kololuwa ba, to zaka ga suna hawan raƙuma. Manzala sama ya ce za ka ga mutum biyu akan raƙumi ɗaya, mutum uku akan raƙumi ɗaya, mutum huɗu akan raƙumi ɗaya, kai mutum 10 ma akan raƙumi ɗaya. Kamar mota kenan, za su yanyame raƙumin ko ta inansa saboda bala'i a tafi taron alƙiyama. Kaga yanzu a nan duniya aka ce ma mutum 10 za su hau raƙumi ɗaya, za ka ce bai zai yiwu ba. To amma a lahira zai yiwu. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari. To me wanda ya samu yake hawan raƙumi, wannan ai ya samu rabo ranar alƙiyama. Wannan su ne yan gata kenan ranar alƙiyama. Wannan su ne kashi na farko. Wasu kuma da ƙafa suke tafiya, da ƙafa, ba za su samu hawan raƙumi ba. Yawa, ko in ka samu ku 10 ma raƙumi ɗaya, to ka samu gata. Wani da ƙafansa ne zai dinga gudu, yana gudu, wutan na kora shi, yana gudu, yana gudu har ya isa can. Sannan akwai waɗanda kuma kamar yadda ya zo a wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ruwayan Imam Ahmad, ya ce hahuna abin nan tusharun, hahuna tusharun, a nan ne za a tashe ku, a nan ne za a tashe ku. Yana nuna ainihin wato ƙasar Sham, a garuruwan Sham ne za a yi tashin alƙiyama. Sannan daga ciki sai ya kasa mutane, ya ce akwai rukubanan wa mushatan wa ala wujuhihim. Za a tashe ku a nan rukubanan wa mushatan wa ala wujuhikum. Rukubana akwai masu hawan abun hawa, sannan akwai mushatan wanda suke tafiya da ƙafa, imanin su bai kai na wa'incan ba kenan masu hawa raƙuma. Sannan akwai wa ala wujuhihim, wanda suke tafiya akan fiskokinsu. Wannan kuma kamar yadda ya tabbata a wani hadisin, Mala'iku ne za su dinga jan su akan fiskokinsu. Mutum maimakon ya tafi da kafansa, za a riƙe kafan ana jan fiskan, ana jan fiskan, ana kawo shi inda wutar take. Wutan tana ƙara kora shi, tana ƙara kora shi haka har ya je inda za a yi tashi alƙiyama. Wannan su ne wanda ba su yi imani da Allah ta'ala ba, ko munafukai, ko kuma waɗanda suka ɓata rayuwarsu ba su ji tsoron Allah a duniya ba. Mala'iku za su dinga jan fiskansu a haka har a kai su farfajiyan, wato inda za a yi tashin alƙiyama, kamar yadda ya tabbata a hadisi. A wata riwaya ta Imam Ahmad da isnadi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: la yabqa fil ardi illa shiraru ahliha tahshuruhum an-naru ma'al qiradati wal khanazir tabitu ma'ahum idza batu wa taqilu ma'ahum idza qalu wa ta'kulu man takhallaf. Wato walƙiyama za ta tashi ne a lokacin da babu wanda ya rage sai me? Sai shirarun nas, mutane wanda suke a shararai, lokacin da abun ya kai ƙarshe kenan. Idan ta zo, wuta ne za ta dinga kora su, ba mala'iku suna jan su akan fiska, wuta na kora su. Wutan nan za ta dinga kora su tare da birrai da alhanzir, ma alqiradati wal khanazir. Kaga wannan walakanci ne kenan. An mai da su kamar dabbobi, yanda ake kora aladu da birrai haka za a hada da mutanen a dinga kora su, ana kora su saboda wato rashin imanin su. Sannan wutan za ta kwana inda suka kwana, za ta yi kailula inda suka yi kailula, ma'ana inda suka kwana suka tsaya, wutan ta tsaya tana bin su, suna tafiya har gari ya waye. Da safe irin lokacin hantsin nan da za a yi bacci, nan ma tana tare da su. Ai ba kailulan da su yi ba, kuma ba baccin da su yi ba, su yi sayin bacci ba, ba su yi sayin kailula ba, wato shine baccin rana. Amma dai ana nufin kowane lokaci wutan tana tare da su. Za ta wayi gari inda suka wayi gari, za ta yi yammaci inda suka yi yammaci. Saboda haka tana bin su kawai dare da rana, tana tafiya tare da su. Kuma wa ta'kulu man takhallaf, duk wanda ya baya baya bai iya gudu yayi gaba gaba ba, wutan za ta ci shi, wato za ta cinye shi kafin a je tashin alkiyama. Wanda yake da gudu sosai, to shi kuma wutan ne kawai tashin hankalin wutan da ya juya sai ya ga gashi tana biyo shi, yana gudu yana gudu a haka har ya je tashin alkiyama inda za a yi farfa, inda za a yi taron alkiyama. Amma wani kuma munanan ayyukansa sun yi yawan da bai zai iya ma gudu ba yayi nesa da wutan, saboda haka zai zama gashi ga wutan kawai, wutan in ta zo sai ta kalmashe shi kawai ta yi gaba. Wannan ma ya kasa, sai ta kalmashe shi ta yi gaba. Wannan ya kasa, ta kalmashe shi ta yi gaba. Haka za a dinga tafiya. Ba abun da zai tseratar da kai sai imaninka da Allah subhanahu wa ta'ala da kuma tsoron Allahnka. Wannan kawai shine zai sa za ka kai labari. Saboda haka wayannan bayanai suna tada hankali, suna sa mutum ya shiga taitayinsa, ya ji tsoron Allah. Alkiyama ba abun wasa ba ne. To wannan ita ce alama ta ƙarshe daga cikin alamomin tashin alkiyama. Saboda haka ana zuwa wannan farfajiyar alkiyama kuma sai maganan wato ainihin shiga damuwa da tsanani, kamar yadda za mu karanta a can gaba. Wa fitnatil mahaya, wajibi mu yi imani da fitinar rayuwa kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani. Mun karanta a satin da ya gabata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kai sallah a ƙarshen tahiyya ka nemi tsari daga abubuwa guda huɗu. Ka ce Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamati wa min sharri fitnatil masihid Dajjal. Kuma kamancin wannan riwayan guda biyu ne. Ya Allah, ina neman tsarinka daga azabar wutan jahannama, ina neman tsarinka daga azaban kabari, ina neman tsarinka daga fitinar rayuwa da fitinan mutuwa, ina neman tsarinka daga sharrin fitinan wato ainihin dujjal. Fitinar rayuwa shine shirka da kafurci da fasikanci da sabon Allah da bidiyo'i. Ma'anan fitinar rayuwa duk abun da zai taba maka addininka ya zama fitina a rayuwa. Shi ake nufi da fitinatul mahaya, fitinar rayuwa. Shi yasa magabata duk wani bala'i da zai same su na rashin lafiya, na talauci mai tsanani, na wata masifa da za ta sauka, gobara ko makamancin wannan, in dai bai taba addinin su ba sai su ce alhamdulillahi da bai taba mini addini na ba. Saboda babu fitina a duniya da ta wuce fitinan addini. Ya zama kana yin shirka kuma kai mumini ne, kana abubuwa na kafurci kai mumini ne, kana sabon Allah kai mumini ne, kana bidiyoyi kuma kana amsa sunan imani. Wannan shine fitnatul mahaya, fitinar rayuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu nemi tsari daga fitinar rayuwa. Shine ka rayu cikin sabon Allah, cikin shirka, cikin kafurci, cikin bidiyoyi, to ka samu fitina babba a addininka. Saboda haka dole ne ka gyara addininka. Mutum yakan samu nutsuwa da kwanciyar hankali idan ya zama na addininsa yana tafiya yadda ya kamata. Babu wanda ya fi wannan jin daɗin rayuwa.
Babu wanda ya fi shi jin daɗin rayuwa. Amma duk mutumin da addininsa bai yi kyau ba, to yana cikin fitina. Ko da ko a zahiri kana ga yana ci, yana sha, yana sa sutura mai kyau, yana hawa mota mai kyau ko gida mai kyau, duk a cikin akwai fitina a cikin zuciyarsa, bai da kwanciyar hankali. Amma mutumin da addininsa yake tafiya daidai, to wannan shine wanda ya samu aminci a nan duniya, shi yake jin daɗi, shine yake walwala a duniya, shine wanda Allah ya sa masa wata aljanna a zuciyarsa yake jin daɗinta, wanda kuma babu mai jin daɗi irin nasa sai wanda yake da hali irin nasa ɗin. Jin daɗi ne wanda baya misaltuwa. Amma duk mutumin da akwai fitina a addininsa, to yana cikin tashin hankali a rayuwarsa. To mala ya ce dole ne mu yi imani da cewa akwai fitinar rayuwa, shine mutum ya zama addininsa bai da kyau, addininsa bai yi kyau ba a nan duniya. Sannan ya ce wa dhammil qabri, mu yi imani da matsewan kabari, sannan kuma wa bi azabil qabri, da kuma azaba na kabari din. Wannan duk abu guda ne, dhammil qabri da kuma azabil qabri. Wato idan mutum ya mutu aka sa shi a kabarinsa, aka tafi aka bar shi, to Allah ta'ala shine ya san kuma a wani hali yake ciki. Ya shiga wata rayuwa kuma da ake ce mata rayuwar barzakhu, wato rayuwa tsakanin duniya da lahira, wata madakata ne. Kai baka rayuwa irin yadda mutane suke rayuwa a duniya, sannan kuma rayuwarka ba irin ta lahira ba ne, don ba a yi tashin alkiyama ba tukun, alkiyama ba ta tashi ba, ballantana ka yi rayuwa irin ta lahira. Yanzu kana rayuwar barzakhu, madakata tsakanin duniya da lahira. Saboda haka rayuwa kala uku ne: rayuwar duniya, rayuwar kabari, rayuwar kuma wato lahira. To idan mutum ya je wannan shi kabarin, imma ya kuna abin nan alqabru imma rawdatun min riyadil janna wa imma hufratun min hufarin niran. Kabarin imma ya zama dausayi daga cikin dausayin aljanna, wato ya zama ni'ima irin ni'imar aljanna, ko ya zama rami daga cikin ramin wuta, ya zama azaba irin azaba ta wutan jahannama. Ɗayan biyu ne, ba zai rabu da wannan ba. To wajibi ne mu yi imani da cewa akwai ni'ima a cikin kabari, sannan kuma akwai azaba. Akwai ni'ima a cikin kabari, akwai azaba. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya ce mana mu nemi tsari daga azaban kabari, sannan kuma ya ce mana wato walaula alla tadafanu la da'awtu Allah an yusmi'akum allazi asma'u min azabil qabri. Ba don kada ku ki bunne ƴan uwanku ba, da sai na roƙi Allah ta'ala ya sa ku dinga jin irin abun da nake ji na azaban kabari, yanda ake lugude na dukan waɗanda suke cikin kaburbura wanda suka cancanci a musu wannan azaban. Yace ba don kada in ɗan uwanka ya mutu ka ki zuwa ka binne shi ba, don kana ga kaman zaka kai shi cikin azaba ne. In ka je makabarta ka ji wayyo Allah na shiga uku, ana dukan waɗanda aka binne a cikin kaburburansu wanda suka cancanci haka, mutanen da ba mutanen kirki ba. In ka doshi makabartan ba za ka iya zuwa ka binne ɗan uwanka ba, sai ka koma da shi. Da sai a daina binne gawawwaki. Manzo Allah ya ce ba don kada haka ta faru ba, sai in roƙi Allah ya sa ku dinga jin yadda ake azabtar da waɗanda suke cikin kaburbura, mutanen da ba na gari ba ne, domin ku ji tsoron azaban kabari. Ya ce amma in na yi haka ba za ku iya binne yan uwanku ba, kowa sai dai a dinga yawo da gawan kawai a rasa yadda za a yi da ita. Manzo Allah sallallahu ya wuce kaburbura guda biyu, sai ya ce fa innahuma yu'azzabani wa ma yu'azzabani fi kabirin bala innahu lakabirun fa amma ahaduhuma fa kana yamshi bin namimati wa amma al-akharu fa kana la yasturu min bawlihi. Manzo Allah sallallahu ya wuce kaburbura guda biyu, sai ke cewa sahabbai ai wayannan kaburbura din ana yi musu azaba, kuma ba ana musu azaba ba ne don wani babban laifi a ganin su su. Amma manzo Allah sallallahu ya ce bala innahu lakabirun, ya ce wallahi abun nan laifin babba ne a wajen Allah subhanahu wataala. Yace ɗaya daga cikin su ya kasance annamimi ne, yamshi bin namima. Me annamimi? Shine wanda yake hada mutane faɗa. Ka je wajen wannan ka ce ai wani ya zage ka, ya ce maka kaza, sai ka zagaya wajen ɗayan ma ka ce wani ya ce maka kaza, ya zage ka. To wannan shi ake cewa annamimi. To duk mutumin da yake annamimanci ya sani akwai azaban kabari yana jiransa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulul jannata namamun, wato mai annamimanci bai zai shiga aljanna ba. A wata riwaya la yadkhulul jannata qattatun, shine namamun din, mai annamimanci ba ya shiga aljanna, saboda shi bata jama'a yake. Wato yana daga cikin sabon Allah da duk wanda kaga yana yin sa ya cika munafuki. Ka hada wannan fada, ka hada ko ya zage shi ina ruwanka, an ce ka je ka gaya masa ne? Ballantana ma wani bai zage shi ba sai je murda magana ya mai da ita zagi. To ko zagin sa wani ba a yadda ka je ka gaya masa wani ya zage shi ba. Wannan shine annabimanci. Shi ma wancan ka je ka ɗauka ka ce ai shi ma ya zage ka, sai su haɗu kawai su kama faɗa ba su sanya aka yi ba.
Amma in wani ya yabi wani, ka je ka ce masa wani ya yabe ka, ai wani wallahi yana ta yabon ka, yana ta maka addu'a, yana cewa kai mutumin kirki ne. Me yasa aka yadda ka je ka gaya masa? Saboda zai je yana son wannan mutumin. Kuma dama abin da ake buƙata a samu soyayya a tsakanin musulmi. In yabon sa ka je ka faɗa wani yana yabon ka, ai wallahi yana son maganar ka, wannan daidai ne, zai ƙara danƙon zumunci da yan uwantaka irin ta addini. Amma in zagin sa kuma, in ba za ka iya masa nasiha ka ce ya daina zagin ba, to kar ka ɗau zagin kuma ka je ka kai wa wancan. In ka haka ka zama annamimi, kuma yana jawo azaban kabari. Yace ɗaya daga cikin kaburburan kuma ya kasance baya sataru min albauri. Malamai sun masa fassara biyu, kamar yadda ruwaya guda biyu suka fassara shi. In ma ya zama la yasturu min baulihi, la yastatiru min baulihi, kamar yadda ya zo a wata riwaya. In ya zo yin bawali ba suturce jikinsa, akan hanya kawai sai buɗe al'auransa yana fitsari, mutane suna gani. To wannan yana jawo azaban kabari. Duk mutumin da in zai bawali ba zai je gefe je ya buya ba, je ban ɗaki ya buya ba, yana yi inda ana ganin al'auransa, bai ɗauki al'auransa wani abu ba, to wannan yana jawo masa azaban kabari. Wannan kuma ba al'ada ce irin ta ɗan adam ba. Abin da yake kawo mana irin wannan rashin wayewa ne. Ƙasashen da aka waye ba za ka taɓa ganin wani yana fitsari a bakin titi ba, sai dai in ya zama lalura, nan ma ba inda za a yi ka ga al'auransa. Saboda haka zai nemi inda zai je fitsarinsa. Amma mu sai kaga akan hanya kawai mutane suna buɗe al'auransu, suna wani rigar sayar karama ce kawai ya buɗe ko ina al'auransa a waje, ya fitsarinsa ya tashi ya tafi. To wannan yana jawo azaban kabari. Sannan a wata riwayan, kana la yastabri'u min baulihi, ya kasance baya istibra'i daga bawalinsa, wato baya gama bawalin sai ya mai da wandonsa. Kaba abun nan bawalin fitsarin bai gama diga ba, sai kawai ya sa wandonsa ya karisa diga a cikin wandonsa, ko ya yi tsarki a haka sauran ya zuba kuma bayan ya yi tsarki. To wannan yana jawo azaban kabari. Wannan kuma galibi masu fitsari a bakin titi, musamman masu fitsari a tsaye, suna da irin wannan matsala. To shi musulmi ba irin wanda ba musulmi ba ne. Wato kafuri sai kaga ya fitsarin sa tsaye, ya mai da al'auransa, ya karkade, ya mayar ba tare da ya tsarki ba, shikenan fitsarin ya karisa diga a cikin wandonsa. Yana tafiya yana warin fitsari, amma kai kuma yana burge ka. Kaga ba wanda ya kai kafuri kazanta a duniya, ba wanda ya kai musulmi tsafta a duniya. Don musulmi ba dakon fitsari, ba dakon ba haya, duk inda ya biya bukatansa sai ya yi ƙoƙarin ya yi tsarki, in ba haka ba zai samu nutsuwa ba. To sai aka ce rashin tsarkin ma ko rashin ka kammala fitsarin ka tashi yana jawo maka azaban kabari. Za ka tsaya ka gama tas, ka wanke da ruwa, in baka samu ruwa ba ka goge da dutse ko da wani abu daban wanda zai tsaftace maka al'auranka. Wannan shine tsafta. Amma barinsa ba tare da ya gama fita ba ka tashi ka kama tafiya, to wannan kuma zai jawo maka azaban kabari, kuma kazanta ne. Addinin musulunci kuma addini ne mai tsafta. Kuma wannan azaban kabarin akan yi wa mutum shi ko an masa kabarin ko ba a masa ba. Wato ba sharaɗi sai an maka kabari ba. Zai iya yiwa a ce mutum zaki ne cinye shi ko kura, ko kuma ya je ne ya fada cikin ruwa, sai ya ainihin ya shiga cikin ruwa aka kasa gane shi har ruwa ya cinye jikinsa gaba ɗaya, wannan naman ya yi can, wannan ya yi can. Ko kuma ya zama na gobara ne ta cinye shi, wuta ta ci shi har ya zama toka, ko haɗari irin na mota an je an rasa gawan ma toka kawai baƙi ƙirin, ba yanda za a yi a masa kabari. To in ya cancanci azaban kabarin sai an masa, in dai ya cancanta. Qubira am lam yuqbar, ko an masa kabari ko ba masa ba. Dalili akan wannan ayar Alqur'ani, Ubangiji ta dace wa haqa bi ali fir'auna su'ul azab annaru yu'raduna 'alaiha ghuduwan wa 'ashiya wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Fir'auna da jama'arsa sun shiga uku, azaba ta kewaye su. Ubangiji ta'ala ya ce wuta ne ake bijiro musu ita safe da yamma, ake bijiro su a kanta safe da yamma, kullum ana musu azaba da wutan jahannama, ba dare ba rana kenan. Ya ce in alkiyama ta tashi kuma za a ce a shigar da fir'auna da jama'arsa azaba mai tsanani, azaba mai tsanani. To kenan azaban da za a shigar da su an yi tashi alkiyama ita ce azabar wutan jahannama. To azaban da ake musu kafin tashi alkiyaman fa safe da yamma, wato babu kowane lokaci, ita ce azaban kabari. To fir'auna yana da kabari ne a yanzu? Bai da kabari. Ina nan gawansa tana nan a Misira, a Ramsis, wani wuri gidan tarihi. Gidan tarihi ma sai aka sa masa sunan Fir'auna, don Fir'auna sunansa Ramsis ne, Fir'auna kuma sunan sarauta ne. Duk wani wanda ya sarautar Misira a lokacin ana ce masa Fir'auna. Saboda haka sunansa Ramsis. Tana nan gawan an sa ta a cikin gilas, yanzu haka ana zuwa a kalla. Saboda haka gawan tana cikin gilas ba cikin kabari ba, kuma ga jikinsa nan a yanda yake, Abun nan bai ruɓe ba, tsutsa bata cinye shi ba, yana nan don ya zama aya, kamar yadda Ubangiji ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani: "Al-yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya." Wato yau za mu tseratar da kai da jikinka don ka zama aya ga wanda yake wato bayanka. Saboda haka in Allah ya sa ka je Masar, sai ka je Ramsis a cikin Alƙahira, za ka ga wannan gawan. Haƙorinsa yana ya yaƙe haƙorinsa kamar mai dariya, da kuma gashinsa da furfuransa a jikinsa da fatar jikinsa, haka za ka gan shi. Aya ce ta Ubangiji ta'ala. To Ubangiji ta'ala ya ce ana masa azaba safe da yamma, akwai azaban kabari. Amma inda za ka buɗe wannan gilas ɗin ka sa hannunka, ba za ka ga azaban ba. Kai, Turawan abun nan Faransa sun zo sun ɗauki wani daga cikin gashinsa, suka je suka ɓantare wata fata a jikinsa, suka je suka gama gwaje-gwajensu, wai me yasa shi Fir'auna bai ruɓe ba ne, me yasa har yanzu jikinsa yana nan, da su gano. Suka gama aunace aune aunensu, suka gama duk abin da za su yi, suka sake dawo da gashin da fatan, suka ɗora akan gawan Fir'auna aka rufe, suka ce ba su gane me dalili ba. Ai ba su isa su gane ba, hukunci ne na Ubangiji subhanahu wataala, Allah ne ya hukunta haka. To har yanzu ana masa azaba, amma rayuwa ce ta barzako, in ka je ka taba jikinsa ba za ka je azaban ba. To haka nan wanda za abin nan zaki suka cinye shi, ko wuta ta cinye shi, ko haɗari, ko wani ruwa, ko menene, in ya cancanci azaban kabari za a masa, kubira am lan yuqbar. Saboda haka wajibi ne a yi imani da azaban kabari. Sannan mala ya ce wal fattani, wajibi a yi imani da mai fitina, mai fitinan kabari. In an ce fitnatul qabri, ana nufin tambayar mala'iku guda biyu. Alfattan ana nufin mai jarrabawa, shine ma'anan mai fitina. Saboda haka in ka zo fassarar fitnatul qabri, sai ka ce jarrabawan kabari, don jarrabawa fitina ce. Don ka ce fitina, wani sai ya ɗauka wata masifa ce daban, ba wannan ba. To kai imani akwai masu tambayan kabari. Manzo ya inganta hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce idan mutum ya mutu aka binne shi a kabarinsa, ja'ahu malakani aswadani azraqani, yuqalu li ahadihima Munkar wa lil akhar Nakhir. Mala'iku guda biyu za su zo masa, jajaye shuɗaye, ɗayan su ana ce masa Munkar, ɗayan kuma ana ce masa Nakir, sunayen su kenan. Kuma ana binne shi, idan aka juya, manzala sa sama ya ce yana jin ƙaran takalmin su ma, yana jin ƙaran takalmin su, mala'ikun sai su shigo, sai su zaunar da shi a cikin kabarinsa. Idan suka zaunar da shi a cikin kabarinsa, za su masa tambayoyi guda uku ne: Man rabbuka, waye abin bautanka? Wa ma dinuka, menene addininka? Wa man nabiyuka, wane ne annabinka? Wannan shi tambayoyin da za a masa. Idan mumini ne wanda ya imani da Allah ta'ala, ya riƙe addininsa gamgam, to idan aka zo zai ce me? Zai ce Ubangiji ta'ala shine abun bautana, Allahu rabbi. Sai ya ce al-islamu huwa dini, musulunci shine addini na. Sai ya ce wa Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam huwa nabi, kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine annabi na. Shikenan ya gama ba da amsa. Amma wannan amsan ba ta yiwa sai in a duniya ka riƙe addininka, don Ubangiji ta ce yana tabbatar da wa'inda suka yi imani da magana tabbatacciya a duniya da lahira. Idan la ilaha illallah kan nan ka yi aiki da shi a nan duniya yadda ya kamata, to in ka je kabarinka za ka iya amsa wa'innan tambayoyi. Amma in baka yi aiki da shi ba, ba za ka iya amsawa ba. Don ba wai haddacewa ba ne kawai, ko kai ta haddacewa, kai ta haddacewa, in baka aiki da shi, ana zuwa aka tambaye ka, ka ga mala'ikan, sai ka tsori ta karazana, ba za ka iya ba da amsa ba kwata kwata, sai ka tsorita. Kamar mai jarrabawa, karatun jarrabawa, da can bai damu da karatun ba, ya zo ya yi sama sama, yana tsorace shiga, ana ba shi question paper din yana karanta, sai ya ji hankalinsa ya tashi. Dan abun da ya karanta ma sai ya ji gaba ɗaya ya fita, ya tashi kawai, ya rubu da shi, ya kasa ma menene ma zai amsa. To haka nan, to wannan dan adam ne ma maka wannan tambayan, ballantana mala'iku idan suka zo suka ritsa mutum. To idan mumini ne zai amsa, wanda ba mumini ba kuma ba zai taba amsawa ba. Ko mutum yana da awon musulmi ne, ko ya haddace amsar, ba zai amsa ba a kabarinsa, rudewa zai yi kawai, sai kasa amsa, ya dinga oh oh, yana wayyo Allah, na ji mutane suna faɗan wani abu, ni ma na faɗa. Sai ce la adari ma za ta qulu fi hadha rajul, me za ka ce dangane da wannan mutumin? Ana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mumini bawan Allah na gari sai ce Abdullahi wa rasuluhu, bawan Allah ne, manzon Allah ne. Amma wanda ba na gari ba kuma sai ya kama wayyo wayyo, la adari sami'tu an-nas yaquluna shay'an fa qultu, ni wallahi ban sani ba, na ji dai ana faɗan wani abu a duniya, ni ma na faɗa. Kaga faɗan kawai yake kenan. Mala'iku su ɗauki guduma su buge shi, guduma ta ƙarfe a buge shi, su ce masa la daraita wa la talaita, baka sani ba kuma baka faɗa ba. Zai yi wani ƙara, Ƙaran nan kowane abu a duniya yana jin wannan ƙaran banda mutum da aljan. Inda mutum zai ji wannan ƙaran zai faɗi ya suma ne, faɗuwa zai ya suma saboda tashin hankali kawai. To idan mutum ya amsa, a nan ne kabarin zai zama dausayi na aljanna. In ya kasa amsawa, kabarin kuma sai ya zama rami na wuta. Da zaran ya ba da amsan, ya ce Allah shine abun bauta na, addinin musulunci shine addini na, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine annabi na, sai Ubangiji ta ya ga mala'iku ya ce afrishuhu min aljanna wa albisuhu min aljanna waftahu lahu baban ila aljanna fayatihi min tibiha wa yufsahu lahu fi qabrihi madda basarihi. Sai a ce a masa shimfiɗa irin na aljanna, a sa masa riga irin ta aljanna, a buɗe masa ƙofa daga kabarinsa har zuwa aljanna. Sai ya zama abincin aljanna da ƙanshin aljanna yana zuwa cikin kabarinsa. Fayatihi min tibiha wa rihiha, ƙanshin aljanna da abincin aljanna irin 'ya'yan itatuwan nan duk suna zuwa har kabarinsa. Sai a buɗaɗa masa kabarin kuma iya ganin idonsa, yana cikin yalwa da walwala. To kaga wannan wanda ya ba da amsan, kaga kabarin a nan ya zama dausayi ne na aljanna. Shi yasa ake cewa wa kullu man mata faqad qamat qiyamatu, duk wanda ya mutu alkiyamarsa ta tashi. In daɗi zaka je tun daga kabarin zaka fara. Idan ko mutum ya kasa ba da amsan, bai ba da amsan wa'annan tambayoyi ba, to sai a ce masa, sai manzo Allah Ubangiji ta sai ya ga mala'iku ya ce afrishuhu minan nari wa albisuhu minan nari waftahu lahu baban ila nari fayatihi min harriha wa samumiha wa yudayyaqu alayhi fi qabrihi hatta takhtalifa adla'uhu. Sai a ce a masa shimfiɗa na wutan jahannama, a sa masa rigan wutan jahannama, a buɗe masa ƙofa daga kabarinsa har zuwa wutan jahannama. Sai ƙuna, zafi da tururin wutan jahannama ya dinga shigo masa kabarinsa, ya dinga shigo masa kabarinsa. Sai abun nan a ƙuntata masa kabarin, a matse shi, shine ma'anan matsewan kabarin, har sai haƙarƙarinsa ya saba. Wannan ƙashin na dama ya dawo hagu, na hagu ya dawo dama, haka za a yi masa. Sau da haka kaga kenan azaban kabari yana biyo bayan rashin amsa tambayoyin kabari. Ni'ima ta kabari tana biyo bayan amsa tambayoyin kabari. Idan ka amsa shi kenan. Kuma tambayoyin nan guda uku ne, kar wani ya ruɗe ka. Wane ne Ubangijinka? Menene addininka? Wane ne annabinka? Kar wani ya ce maka za ta tambaye ka waye babanka, waye mahaifiyarka, wane ne kaza. Idza mata al-abdu, an lissafa abubuwa da yawa wanda ma anzalallahu biha min sultani, Allah bai saukar da dalili akan su ba. Ka je kai ta haddace abubuwan da Allah ta'ala bai ce ka haddace su, kuma ba za a tambaye ka ba. Sannan ba za a tambaye ka kuma man shekuka ba, wato waye malaminka, balle tana a ce ka riƙe wani shehi, in ka riƙe shi shikenan zaka tafi aljanna, shine aljannanka, in baka riƙe shi ba wuta zaka tafi. Tambayoyin kabari guda uku ne: waye Ubangijinka, menene addininka, waye annabinka. Amma ba a cewa waye shehinka ko waye waliyinka ko waye malaminka, duk babu wannan a cikin kabari. Saboda haka ba abun da ya fi mahimmanci kamar ka fahimci abubuwa guda uku nan, ka riƙe su gam gam. Waye Allah? Ka riƙe Allah. Menene addininka? Ka riko da addininka. Waye manzon Allah sallallahu alaihi? Ka riko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kai wannan ka samu tsira a lahira gaba ɗaya, tun daga kabarinka har zuwa tashin alkiyama, har ka shiga aljanna. Abu uku nan in ka riƙe su ka fahimce su, shikenan magana ta ƙare. Su ne addinin gaba ɗayansa. In ka riƙe wani kuma to zai kai ka ya baro ka. Allah ya sauke. To daga cikin azaban kabari, wato ayyukan mutum sukan iya zama masa azaban kabari. Idan mutum aka binne shi, wato bayan ya tafi ainihin an masa wannan tambayoyin an tafi, idan mutumin kirki ne ayyukansa za su zo masa a suran mutum, wato saurayi kyakkyawa mai kanshi wanda ya iya hira, saboda kyawawan ayyuka yi a duniya. Sai su zo su sai saurayin ya zo cikin kabarinsa. Idan ya zo a cikin kabarinsa ya masa sallama ya shiga, sai ce masa bawan Allah, kai kuma wani irin mutum ne wanda Allah ya yi wa kyau haka, ƙanshinka mai kyau, in an kalle ka a ji daɗi. Sai ce masa ana amaluka salih, ni ne aikinka na gari, na zo in ɗebe maka kewa ne, ba kun sa shi a rami ko kaɗai kun tafi ba. To ayyukansa za su ɗebe masa kewa. Saboda haka mutum yana tafiya da ayyukansa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi ya ce mutum abu uku yake reka mamaci, da iyalansa, da ayyukansa, da me, da dukiyarsa. Amma biyu sai su dawo, iyalansa su dawo, dukiyarsa ta dawo, a bar masa kuma ayyukansa suna tare da shi, su da su ɗebe masa kewa. Saboda haka shi tun a nan ma ya samu mai ɗebe masa kewa. Mutum ya zama na ayyukansa munana ne, wani mutum ne zai zo masa mummuna, mai wari, mai ɗoyi, bai da kyan gani kwata-kwata. Shikenan sai ya shiga kabarinsa, yana shiga sai ya kau da kansa ya kasa ganinsa, sai a tonkoro shi har sai ya kalle shi.
Sai ce kai wannan wani irin mutum ne haka, Allah ya munana ka haka, ya ka haka mummuna ba kana wari, wani irin mutum ne, mene haka? Sai ce ai ana amalukal khabith, ni ne ayyukanka munana, na zo in zauna da kai ne in ɗebe maka kewa. Shi ma haka zai zauna da munanan ayyukan, ga wari, ba son ganinsa, kuma ya dinga aibanta shi, yana gaggaya masa baƙaƙen maganganu, ba kai ne kai kaza kai kaza, a dinga tattona masa abubuwan da yayi na sabon Allah a duniya. To kaga kabarinsa ya zame masa bala'i. To da haka kowa kuma haka zai kasance. To shi yasa kabari yana zama dausayi na aljanna idan aiki yayi kyau, imani yayi kyau, aka iya amsa tambayoyin kabari. Yana zama rami na wuta in imani bai yi kyau ba, ayyuka suka yi muni, aka kasa amsa tambayoyin kabari. Saboda haka duk wanda ya mutu alkiyamarsa ta tashi kawai. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu gyara imanin mu da ayyukanmu domin mu samu tsira a kabarinmu da kuma an yi tashi alkiyama. Mu guji shirka, mu guji sabon Allah da fasikanci da bidiyoyi, domin kada ya zame mana bala'i a cikin kaburburanmu.
وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.